Yau za mu yi batu ne a game da waɗansu jerin ko wasu rukunonin maganganu na azancin Malam Bahaushe, waɗanda idan ba ɗan asalin harshe ba, ba kasafai yake iya fahimtar ainihin ma'anar da ke ƙunshe cikin waɗannan irin maganganu ba. Misali, idan aka ce mutum ya kama kansa, zai iya yiwuwa ya faɗi wata magana ce wadda daga ƙarshe maganar za ta juyo kansa ta fayyace irin laifin da ya aikata a yayin da yake ta ƙoƙarin ɓoye laifinsa. Ko kuma a ce wa mutum kama gabanka, abin da ake nufi ya tafi abinsa. Idan mace ce akan ce mata kama gabanki. Idan aka ce ya kama hanya ko kuma ta kama hanya, wato ya ɗau hanyar zuwa wani gari ko wata unguwa ko kuma wani wuri daga inda yake. Haka idan mace ce sai a ce ta kama hanya zuwa wuri kaza, kenan ba wai hannu ta saka ta kama ba ko hannu ya saka ya kama, a'a, da ƙafafu ya yi amfani ya yi tattaki zuwa wani wuri tun daga inda yake ko inda ake magana zuwa wani wuri na daban. Kun ga a nan kenan kalmar kamawa na nuni ne ga waɗansu maganganu na azanci da ke ƙunshe da ma'anoni a dunƙule kuma a ɓoye a cikinsu. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon zubi na maganganun azanci na Malam Bahaushe. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.